Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa cikin yardar Allah. Insha Allahu, kamar dai yadda wannan shafi namu ya saba na ƙoƙarin kawo abubuwa waɗanda za su amfani al'umma. Insha Allahu a yau ina tare da wani babban baƙo wanda ya ziyarci wannan shafi namu, wato Dr. Yusuf, wanda shi ma yana ɗauke da wata gudunmuwa da zai bamu a cikin wannan shafi namu domin taimakon al'umma in Allah ya so ya yarda. Don haka, Dr. Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda babban ya gabatar da ni cewa zan yi jawabi akan wata ‘yar tsaraba takaitacciya. To, a gurguje, tsarabar tamu ita ce magani wanda zai amfanar da ɗan adam a taƙaicen taƙaicewa, shine lemon tsami. Lemon tsami yana da amfani ga jikin ɗan adam da yawa, wanda masana shahararru suka yi bincike ta hanyar scientific da kuma hanyar ilimi, wanda masana malamanmu na addinai da a can baya suka yi bincike, wanda kuma yanzu research suka tabbatar da cewa wannan abin da malamanmu na baya suka yi bincike, yau kuma gashi ana ta ganin su. To, da farko dai, shi dai wannan ɗan itaciya mai albarka, amfaninsa na farko a jikin ɗan adam, a duk lokacin da musamman irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da Allah ya hore mana wasu ƙwari da suka addabe mu, wato sauro. Idan ya cije ka, yana haddasa ma wata cuta da aka fi saninta da malaria. Yana za ka ji wani zazzaɓi ya takura ma. To, a duk lokacin da ka samu shayi wanda aka fi saninsa, akwai turawa na sani, tea kenan, za ka samu wannan ɗan itaciya ka matsa shi a ciki, da zafinsa ka sha shi, duk irin tsananin da yake damunka na malaria, insha Allahu kalas, ma'ana ta zo ƙarshe. Sannan kuma magani na biyu wanda lemon tsami yake yi shine yana ƙarawa ɗan adam kuzari, ma'ana wajen saduwa da ƴa mace. Duk da dai wasu za ka ji suna cewa yana cutar da lafiya ko yawan amfani da shi, to duk ba shi ba ne. Shi wannan lokacin da ka zo kana matsa lemon tsamin, shi ɓawonsa, ruwan da yake tartsatsi yake waɗa cikin abin da kake zubawa, shi ne yake cutar da lafiyar ɗan adam wajen rage mai ƙarfin sha'awa ko wani abu makamancin haka. To amma kuma wannan ɓawon, duk da ya kasance illa ga lafiya ta ƙarfin namiji, amma kuma yana da wani babban tasiri da yake ragargaza wata cuta wadda ta addabi maso yammacin 'yan Afirka da kuma wasu ɓangare a cikin duniya. Wannan cuta kuma sananniya ce, ita ce wadda aka fi sani da kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ƙwarai da wannan babbar tsaraba da aka kawo mana. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mayar da dakta gida lafiya. Muna godiya jama'a, muna muku kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.